Ya nuna mana cewa akwai daɗaɗɗiyar hulɗa tsakanin arewacin Najeriya da wasu ƙabilun kudancin ƙasar. Mazauna arewacin Najeriya da akasarinsu 'yan kasuwa ne na gudanar da harkokinsu na kai da kawo daga wani yanki zuwa wani yankin daban. To sai dai wasu a maimakon fatauci sun rungumi almajiranci da iya sanin da suke da shi da nufin korewa bakinsu kuda ta hanyar zuwa kudancin ƙasar a wancan lokaci. Alhaji Saidu Tol, ɗaya daga cikin manazarta mai bibiyar lamuran da suka jibanci al'adu da tarihi, yayin tattauna da na samu da shi ya yi mana dubi a kai.
Wato cuɗanya tsakanin mutanen arewa, musamman Hausawa da Nufawa da Bare-bare da can Yarbawa a can, ya daɗe tun kafin mutanen su je Lagos yau shekara 120. Mutanen nan sun yi cuɗanya da Bare-bare da Nufawa. To mu Allah ya sa lokacin da muka shigo ƙasar nan da bayan mun yaƙi Turawa suka kama shi kakanmu suka kai shi Lokoja. To sai shi wannan mahaifin Alhaji Widi Usman Jannanke sai je Lagos ɗin 1903, 1903, yau shekara 103. Amma shi zuwansa sai Allah ya sa ya je ya sauka a fadan sarki a Lagos. So bambancin shigan namu Lagos da na wasu shine mu da muka shiga a can masarautansu muka sauka. Shi wannan bawan Allah da ya sauka nan a hankali wasu suna tafiya can su Bambaɗo da sauransu suna tafiya can a hankali, mutane suna tafiya a hankali ana zuwa can har shi mahaifin namu ma ya je can. To an daɗe ana cuɗanya na gari mai kyau, ana mu'amala mai kyau, kuma alhamdulillah wannan mu'amalan har yau an riƙe shi ana yi.
Wani abin lura shine ana danganta zuwa mutanen arewacin Najeriya da cewa a lokacin ne suka samu wayewa ta fuskoki da dama. Me za ka ce a kai, Alhaji Saidu?
Maganan gaskiya, Yarbawa yau sun yi shekara 500 da addinin Musulunci. Sun daɗe. Addinin Musulunci nasu ya shigo ne daga mutanen Mali. To bayan wannan ne sai Nufawa da Bare-bare suka shiga, kana Hausa suka shigo can wajensu. Limancin Lagos har yau Bare-bare ne suke yi. Asalin limancin Lagos har yau Bare-bare ne, Central Mosque ɗin na Lagos Bare-bare ne suke yi. Shi yasa a ɓangaren addini su sun samu addini kafin mutanen arewa su je, to amma a hankali mutanen arewan namu sun je can sun ƙara waya musu da kai game da addini. Sun ƙara fahimtar da su yaya shari'a yake, yaya sunna yake, har su ma suna kwaikwayo har suka yi masallatai da daɗewa tun kafin ma bayan mulkin mallaka da suka shiga can Lagos yau shekara kusa 200, to su ma suna da masallatai wanda suka shahara. A nan Martin Street da akwai wani masallaci wanda mutanen Turkiya suka taimaka suka agaza aka gina a can. To amma alhamdulillahi mutanen mu sun taimaka musu, wayar musu da cewa ga yadda ake addini a hankali a hankali.
Dawo da wasu kayayyakin tarihi da Turawa suka kwasa a wancan lokaci a matsayin ganimar yaƙi. Ya kake kallon wannan tafiya? Banda haka, menene ra'ayinka dangane da kimar sarakunan gargajiya a wannan zamani da muke cikin sa?
Wato a gaskiya sarakunan gargajiya, ko da yake daga baya ne ake kiran sarakunan gargajiya, da farko bayan jihadin Shehu Usman Fodiyo duk garin da ka je sarki malami ne. Amma yanzu an zo ana yawan amfani da kalamin cewa sarakunan gargajiya ne, sarakunan gargajiya ne. Eh to, a je dai a haka din sarakunan gargajiya suna da muhimmanci a tabuka al'amura na yau. Dalili, a kowanne a cikin su suka san yadda tsarin wajen su yake, yadda mutane suke. Su suna sanin me ake ciki. Kaga yau matsalan tsaro da muke da shi a ƙasar nan da ana A Najeriya da ana magana, ana harka da su, ana harka da su sosai, su sarakunan gargajiyan nan, da abin zai lalace haka ba.
A Najeriya kenan.
Dalili, su suna da mutane da suke iya kawo musu labaru game da abin da ake ciki. Sana'o'i daban-daban suna nan a kowace al'umma. To duk mai wannan sana'an da akwai wanda zai je ya nemi harka da shi.
Wannan shirin na zuwa muku dai ne daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. Na kuma yi wa Alhaji Saidu Tal tambaya dangane da muhimmanci da kuma hanyoyin da suka dace a yi amfani da su wajen baiwa ɗalibai matasa sani akan muhimmancin dawo da kayayyakin tarihi a Afirka.
Gaskiya dawo da kaya da Turawa suka tafi da shi yana da muhimmanci. Musamman kayan maganar littattafai. Kaga shi Shehu Umaru Futi shekaru 2 da suka wuce ko 3 ne gwamnatin Faransa sun dawo da takwabinsa da ƙur'aninsa. To.
To amma da akwai littattafai har yau sama da guda 180 suna can a France. To me yasa na kawo na maganar Shehu Umar Futi? Saboda shi ne actually wani mutumin da suka ɗauki littattafai suka tafi da littattafai. Kaga amma wajaje da dama ba su yi haka ba. Kaga da Turawa suka shigo nan, da yake ba yaƙansu aka yi sosai ba. Abu ne na lokaci ɗan ƙalilan.
A jamhuriyar Nijar kazalika dawo da kayayyakin tarihi ya ƙara masu aikin hannu hamzari, duk da cewa da sauran aiki nan gaba. Sabi Musa ya amsa wasu daga cikin tambayoyinmu kamar yadda za ku ji.
To wallahi alhamdulillah, mana abu yau ba ka ɗauko wani abu wanda na muhimmi ne bisa kan al'amarin al'ada da game da al'amuran tarihi. Magana ta kusa billahi, al'adu sun fara kwana. Tarihi kuma ya fara gushiya. Tarihi ya fara gushiya bisa kan a yau da wuya ka samu wani abu muhimmi ƙwaya 100 wanda zai baka tarihi ne na Nijar. Kuma ba komai ba ne, sakaki ne na jagori wanda hakkin yake yi. Babban abu wanda zan nuna ma kenan.
Na ziyarci wannan wuri inda kuke gudanar da ayyukan ku kuma kuke ba da horo musamman kan muhimmanci da kuma ɗorewar kayayyakin al'ada, musamman ma ɓangaren ayyukan hannu, kuma inda Turawa da ma 'yan ƙasashen waje ke zowa waɗanda ke yaba da irin aikin nan da kuke yi.
Aikin hannu.
Yaya kuke kallon, ko in ce ya kuke kallon makomar wannan sashe da kuke ciki a yau?
To wallahi a yanzu dai wanga shashi dai da muke cikin shi babu wani ci gaba cikin shi, ya koma baya. Saboda al'amuran in ana ba shi kula, in aka hudda noma aka hudda kiwo, to babu abin da yake haskaka fuskar ƙasa kamar artizana. To a yau artizana a ko da yaushe baya take. Ban sani ba, nan gaba ina harshashen nan da shekara 10 za a nemi ma'aikatan artizana a rasa shi a Nijar.
Kamar ma'aikata masu aiki, ko in ce masu fasahar kere-kere da hannu kenan, masu aikin hannu.
Wanda dai yake da fasaha ya kera da kanshi ko ya yi nazari ya zana da kanshi, nan da shekara 10 ana iya nema a Nijar a rasa shi.
Mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.